Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 79. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Duba ta yi har ɗakin da ya san mara lafiyar da suke zuwa wajenta tana ciki, amma bai ganta ba. Bai kuma tambayi matar da ya tarar a ɗakin ba, da ko alamu ba su da nasaba ta jini da ita, don haka sai ya koma. Kicibis suka yi da matar da ya baro a waje ta tambaye shi ka same ta. Dani ya dakatar da ita alamar ta yi masa shiru. Ya wuce cikin ransa yana ba wa kanshi tabbaci. Babu shakka Kalti Rahima ce ita ya gani. Ƙanwar mamarsa ce da kusan tare suka tashi tun da ya buɗe ido ya ganta a gaban iyayensa kafin daga baya ƙaddara da bai san ta mecece ba ta gifta tsakaninsu ta raba su. Sai dai kuma menene yana ganin ya zo ƙarshe zai bi kuma duk hanyar da ta dace domin daidaita rayuwar iyayen nashi daga walagigi. Kai tsaye wajen motarsa ya nufa, zuciyarsa na cike da tunanin hanyoyin da zai bi domin gano hakikanin rayuwar da Kalti Rahima take tsawon shekarun nan, shin ita ce ko kuma ba ita ba ce. Kalti Rahima dai da ya sani ba ta da wata lalura da ta shafi ji ko gani, an ce wannan kurma ce. Ta da motar sai zuciyarsa makare da wasu wasi wajen amne yake da burin zuwa a yau ɗin. To amma yadda yake jin zuciyar shi a yanzu bai san komai illa ya kaɗaice. Yana isa gida kai tsaye sashin su Rahima ya nufa saboda yunwa da yake ji tana kwakular 'yan hanjin cikinsa. Da sallama ya shiga falon, idanunsa suka sauka a kanta da ta juya baya tsaye a gaban hotar 'yar yarinyar da bai kai ga rarrabewa ɗiyar wacece a tsakanin Hafsa da Zainab ba. Zama ya kan kujera tare da yin baya da kansa ya jinginar da kujerar. Rahima, idan akwai abinci ki kamun, idan kuma babu ki dafa min noodles. Yanzu ina jin yunwa sosai, ki haɗo min da tea. Numfashinta ne ya sassarfa lokacin da sautin muryarsa ya sauka a kunnuwanta. Shikenan addu'ar ta bata karɓu ba, domin kuwa tun da Rahima ta tabbatar mata da cewa hutu ya zo zai koma garin Abuja inda zai koma aiki da zama baki ɗaya tare da matar shi. Take addu'ar Allah ya raba ganawa tsakaninsu har ya gama hutunsa ya koma. To sai dai addu'ar tata tana jin iya ranakun jiya da shekaran jiya tasirin ta ya tsaya, domin gashi yau ko azahar ba ta yi ba alƙadarinta ya karye. Ita kunyarsa take ji, kunya kuwa mai tsanani, kunyar abin da ta aikata, me za ta ce mishi, da wani ido za ta dube shi, anya duniya da gaskiya ita tana da tsaurin idon ta sake kallon shi. Rahima, baki ji na ne? Satar kallon inda yake ya kakatai ta gan shi har yanzu yana yadda yake, kanshi a kwance bisa kujerar ya miƙe kafafun shi. Ba tare da ta juyo ba ta kama hanya da ‘yar sassarfa da nufin barin wajen. Tsawar da ya daka mata ya sa ta dakatawa tana ji yadda zuciyarta ke tsananin bugu. Rahima, yaushe kika zama haka mara ɗa'a? Ni nake yi miki magana kina tafiyar ki zo nan. Juyowa ta hankali ta tsuguna a wajen da take, muryarta na sarƙewa ta ce, ba Rahima ba ce ni, ni ce yaya Dakta. Tamkar ire-iren shuɗaɗɗen mafarkansa da ya saba yi a shekarun baya ya ji sautin muryarta, don haka ya buɗe idanunsa da suke lumshe a hankali. Rahima, zo nan na ce, ya sake maimaitawa cike da burin son kawar da mummunan tunanin da ya bujiro masa da sautin ta a yau. Ni ce ya Dakta, ta sake maimaitawa tana kyakkyafta ido daga inda take. A wani irin yanayi ya rungumo kamar an tunkuɗo shi ya zauna da kyau lokacin da yake ɗora idanunsa a kanta.
Da ta sunkuyi da kai ta ƙi kallonsa, illa baƙin hijabin da take wasa da shi a hannunta. To ita ce me ya dawo da ita, me ta zo yi nan? Ke cewa? Ya furta hakan da wata bauɗaɗɗiyar murya mai amo da ya sa ya kaka yin raurau da idanunta suka kawo ƙwalla. Shiru ta yi. Ke cewa na ce, me kika zo yi gidan nan? Ta ce ni ce ya kaka. Ta ba shi amsa cikin sanyin murya ba domin tana da yaƙinin bai gane ta ba, sai domin yunƙurinta na ganin ta wanke kanta. Miƙewa tsaye yana jin yadda wani irin ɓacin rai ya sauko masa tun daga tsakar kanshi yana neman rufe masa idanu. Tashi ki bar gidan nan ko? Ko kuma na sa mai gadi ya fita da ke. Nan da kike gani. Ya buga kafarsa a ɗantaryar falon cikin yi mata nuni. Ba gidan karuwai ba ne kuma ba gidan giya ba ne. Tashi na ce. Ya yi mata tsawa. Tsawar da ya mata ba ta razana ta ba, ba ta kuma huda zuciyarta ba irin kalmar karuwa da gidan giya da ya danganta ta da su. A hankali ta ɗago kanta idanunta suna zubar ƙwalla ta ce ya Dakta ka yi haƙuri. Don Allah na san na yi kuskure, amma wallahi ba karuwanci na je ba, na je makaranta. Cikin tsawa ya ce ki rufe min baki ki fita na ce. Ya furta hakan yana kusanto ta da takun ƙafarsa. Muryar Rahima ya tsinkaya daga bayan shi, ƙarasowa ta yi tana raba ganinta a tsakanin su biyun. Da sauri ta ƙarasa wajen ya kaka wacce zuwa lokacin kuka take haikan, ta ɗago ta tsaye. Babban yaya mamar mama ce fa ya kaka, bata mutu ba, kai ma ka yi zaton fatalwa ce kamar yadda ta tsorata ni da farko ko? Rahima ki min shiru ya ce yana nuna ta da ɗan yatsansa. Goshinsa a tattare da mabayyanin ɓacin rai. Ki tattara ki bar gidan nan yanzu yanzu, kar ki ƙara minti 10, idan ba haka ba kuma zan sa a fitar da ki. Da sassarfa ya bar falon. Babu shakka kunya ta yi ƙaranci a zamanin da muke ciki. Idan ban da tsagwaron rashin kunya ita wannan yarinya har tana da ƙarfin gwiwar dawowa cikin gidan da ta gudu ta bari. Shin da wata alaƙa ta jini ne a tsakaninsu bayan taimakon da ya mata da ta saka ta mai butulci? Da har kuma yanzu za ta ɗebo ƙafafu ta zo gidansu a matsayin wa take kuma wajen wa ta zo. Har ta gama barikin ne ta gaji ta dawo, zatanta nan matattarar karuwai ce kenan ko kuwa har auren nasu da uban 'yarta ya ƙare kenan. Dole ta bar gidan kamar yadda ta yi a baya. Ta yi nesa da shi da danginsa domin mumini ai baya sanya hannunsa a ramin maciji sau biyu. Ba zai taɓa saurarar ta ba, ita ɗin zantukan bakinta ai duk ƙarya ne da yaudara. Kirkin bakinta bai kai har cikin zuci ba. Rintsa idanunsa yana tura ƙofar sashinsa da ƙarfi, ɓacin rai ganinta yana sake hawa a ran shi, hatta yunwar da yake ji ta yi ƙaura daga cikin shi. Rahima dole na tafi tun da ya dakta ne da kansa ya kore ni, kin manta shi ne ya fara kawo mu. Dalilinsa muka zo gidan nan, ko Rahima ba ni da ikon ci gaba da zama. Ya kaka ta furta hakan tana shekar kuka lokacin da take jawo jakankunan kayanta. Kukanta daga ƙasar ranta yake fitowa, kukan tausayin rayuwarta tare da nadama ina za ta je. Tun zamantowarsu 'yan gudun hijira nan gidan ne kaɗai mafakar da suka tsaya cikinta ba tare da ƙalubale ya cizge su ba. Har sai da ita da ta sanya ƙafafunta ta bar mafakar tata. Ta yi zaton komai zai zo mata da sauƙi, zatonta zai yi saurin yafe mata. Ta yi tunanin zai tare ta da yawan ƙaunar da ke tare da tausayin da ta san yana gwada mata can baya. Har ma tana sanya ran ci gaba da samun kulawarsa kamar farkon fari. Ashe dama ta riga ta kubce mata. Ta riga ta ɗibga kashi a inuwar da ta huta. Ashe ita ɗin yanzu wulaƙantacciya ce a wajen shi. Ashe yanzu ita abin ƙyamata ce da bata wuce a kore ta ba. Babu shakka ba a bari a kwashe duka. Hangen hadarin nesa kuma ya sanya ta da malmalewa cikin kashi. Ɗauki take nema, so take ta samu wanda zai dube ta, ya fahimce ta ba tare da ya aibata ta da laifin da ta riga ta aikata ba.
Ba tare da wani hukunci ya yi tsalle a kanta ba, sakamakon abin da ta aikata da bai wuce ƙaddarar da za ta iya hawa kan kowane ɗan adam ba. Malama Maryam ita ce ɗaya jal wacce ta sani da tashin farko bayan sanin laifin da ta aikata ta tausaya mata, a yanzu kuma ba ta nan. Ta yi komawarta garinsu tun kwanaki 2 da suka wuce. Shin mutane ba za su yi mata uzuri ba? Ashe haka halin 'yan adam yake, da wanne za ta ji? Ita kenan haka guguwar rayuwa za ta ci gaba da walagigi da ita, yanzu ina za ta je? Kar ki tafi kaka, tsaya ina zuwa, Rahima ta katse ta. Bata tsaya jiran amsar ta ba ta fita da ɗan gudunta. Bata tsaya ba, ta ci gaba da jan jakarta da ya fi ƙarfin kinkimarta. Tana yi tana rera kuka da murya mai ban tausayi. Ya kaka, ki tsaya, kar ki tafi, na ce ki zo, baba yana kiranki. Kanta a ƙasa tana sharar ƙwalla ta shiga falon Farfesa. Da ta tadda shi kamar koyaushe a zaune, muddin zai miƙe tsaye sai da sanda mai ƙarko. Muryar tana rawa ta gaida shi, amsa yana nazarinta. Me ya faru za ki bar gidan ‘yata? Me dalili? Muryar tana rawa ta ce ya Dakta ne ce na tafi. Ya gane wanda take nufi, don haka ya ɗan yi jim cikin ransa yana sake ganin daidai kan ƙudurin shi. Ki koma ciki, nan gidana ne ba na wasu ba. Don haka babu wanda yake da damar korar ki, kin ji ko? To baba na gode, da ya ce madalla, ku koma ciki. Bayan tafiyar su ya ɗau wayarsa tare da kiran Dr. Hamza wanda tun da ya shiga sashin nasa ya gaza aikata komai illa kai kawo da yake yi, zuciyarsa na ci gaba da tafasa. Bayan ya ajiye wayarsa, sashin Farfesa ya tasamma inda ya tarar da shi yana tsumayensa. Bai saurari gaisuwar da yake yi mishi ba ya fara da tambayarsa. Fuskarsa na nuna ɓacin rai. Me yarinyar nan ta maka za ka kore ta? Da sauri ya ɗago kansa yana duban baba. A zatonsa yau ta zo. Sannan baba bai ma san da zuwanta ba, ashe ba haka ba ne. Shin ƙararsa ta kawo kenan? Babu shakka babu komai a bariki sai darussa da yake koyar da tsaurin ido tare da rashin kunya. Shiru ya ganin ya yi shiru ya sa Farfesa sake jefa masa wata tambayar. Ko kuwa ta aikata wani abu da ba daidai ba ne, ko tana kan aikatawa da ta cancanci kora. Shiru Dr. Hamza ya sake yi, kai tsaye ba zai ce ga abin da ya hana shi ya ce komai ba, ba zai ce ga dalilin da ya gaza bayyana laifin da yake sirri ne a wajen shi ba, wanda yake tunanin a iya tsakaninsu su biyu yake, kuma a can inda ta yi rayuwar barikinta. Sai dai hankalinsa ya fi tafiya a kan ya rufawa ƙaryarsa da ya yi a baya asiri, sanin da ya yi ƙarya wata mummunar ɗabi'a ce da iyayensu suka wanzu suna hanin su da aikatawa. Idan baka da wani dalili kar ka sake korarta, ita ɗiya mace mai rauni ce a koda yaushe, a kuma ko'ina tana buƙatar matallafi ne a cikin rayuwarta. Wanda daga zarar ta rasa mai tallafarta za ta iya faɗa kowace irin mummunar rayuwa. Gudun hijira su ma mutane ne kamar kowa, wulaƙanta su abu ne marar kyau a kiyaye, ya ce yaye baba. Ya kaka tana koma cikin gida bayan Rahima ta kama mata bayan ta kayanta sun mayar ɗakin da suka zauna ita da Falmata tun farkon zuwan su gidan. Muryar ta ɗan dishe ta ce, Rahima, ya Dakta fa yunwa yake ji, da farko da ya shigo ya ce ki masa girki. Zarma Rahima ta bakin gado tana ɗan riƙe kanta, ya kaka kaina ciwo yake. Ba kaɗan ba, yau na sha yawo a makaranta. Taimaka ki dafa masa koyar indomi ce. Ba ta ƙarasa zancen ba ya kaka ta nufi ƙofa tana amsawa da to yanzu zan yi. Bayan ta Rahima ta bi da kallo cikin ranta tausayi ne mai tarin yawa. Ya kaka mai kirki ce, ƙaddarar rayuwa ce ta faɗa mata a dalilin raunin ilimi da wayewarta. Ita da aka ce ta dafa indomi sai ta ga ta zage damtse wajen girka lafiyayyar jollof ɗin spaghetti da ta sha niƙaƙƙen nama da kayan ɗanɗano. Cikin sauri da azama take aikin, don haka ba ta ɗau dogon lokaci ba ta kammala, ta tafasa shayi da ya buƙata, ta adana a mazubi mai kyau ta ɗora bisa ɗan faranti.
Zuwa ta ta samu Rahima tana bacci, ba ta son tashinta domin kar ta ƙara mata ciwon kai. Don haka ta fita daga ɗakin ta koma kicin ta yi tsumu a tsaye, a hankalinta ya rabu kashi biyu. Tunanin dakta da ya ce yana jin yunwa da kuma tsoro da take ji na kai masa abincin. Ta yi tsayuwar kusan mintuna 3 ta gaza ɗaukar abincin kafin daga baya ta gyara zaman hijabinta ta ɗau tire ɗin tare da nufar sashin nasa da ba baƙo ba ne a wajenta. Cikin sanda take tafiya lokacin da ta shiga sashen nasa a yunƙurinta na son ta shigar masa da abincin ta fita ba tare da ya san ita ta kawo mishi ba. Ta zo dai ƙofar ta yi tiris ganin ƙofar shiga falon nasa a rufe. Ajiye tiren ta yi tana tunanin yadda za ta yi. Wata dabara ce ta faɗo mata, don haka ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta kai hannu ta ƙwanƙwasa ƙofar da ɗan ƙarfi, ta yi ta juya da sauri. Nan ne ta ji ta yi karo da mutum, da sauri ta ɗago kanta ganin fuskarsa a murtuke yana jifanta da mummunan kallo ya sa ta haɗiyar yawun tsoro. Dama ya darta abincin ne Rahima. Wuce ki bar nan, bana so kuma bana son na sake ganin fuskarki, ya ce ya faɗa da maɗaukakin sauti. Sumsum ta ratsa ta gefen shi da ya yi banga-banga ya ƙi matsawa tamkar mai shirin jibgarta, ta bar wajen har tana haɗawa da ɗan gudunta bayan matsanancin bugu da zuciyarta take yi. Sanin darajar abinci ya sa shi ɗaukar abincin da ta kawo ya shigar da shi falon nasa ya zauna tare da ajiye ledar da ya siyo abin da zai ɗan ci. Dafadukar shinkafa ce irin wacce aka cika mata ƙaƙale da launin ruwan ɗorawa shar da ya taka takanas ta Kano zuwa shahararren wajen sai da abincin da ake ji da shi a garin ya siyo. Loma ɗaya biyu ya yi ya ji abincin bai masa yadda yake so ba, sam shinkafar ma bata dahu sosai ba a bakin shi. Shi ya fi son ya ci abinci ya dahu sosai ko shinkafar ce ya ji ta wata iri ba daɗin tauna, ba irin wannan dahuwar 'yan gayin ba da yake hasashen. Rabin shinkafar sai da ta ƙarasa dahuwa a cikinsa. Rufe abincin ya yi ɗan cure gefe ya yi jigum a zaune. Yana tunanin matan zamanin nan gaba ɗaya kamar nan da shekara 50 anya za a iya cin girkin su kuwa? Ko Amne da take ba tsohuwa tukub ba salon girkinta ya bambanta da na yara mata irin su Hafsa, Zainab, Rahima. A bar batun Safiya wannan ba abin tafi ƙwarewa a kai irin kwaɗon ganyen salad da take cin sa kamar me. Ɗan satar kallon girkin da ya kaka ta kawo ya yi da wutsiyar idon shi tsaki ya yi tunawa da ya yi duk kanwar da ya ja ce da girkin su Rahima da na wannan da ya raina da huwar tashi ma gaba ɗaya. Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.